فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه في
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Asabar, 13 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya, domin ci gaba da wannan majalisi a cikin wannan wata mai albarka, inda muke tafi a cikin sura mai albarka, Suratu Yusuf. Zaman da ya gabata, idan ba a manta ba, lokaci ya tike mana, muna tsaka da magana a kan aya ta 24 a cikin wannan sura mai albarka, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Sai lokaci ya cin mana. Malama, ko za a maimaita mana ayar da muka kwana a kanta, sai mu ci gaba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين.
Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana a daidai wannan gaba, sa'ilin da ake ba mu kissa ko labarin abin da ya faru da Imra'atul Aziz da kuma Annabi Yusuf alaihi salam, na ƙoƙarin ribatar shi da ta yi da kuma bijiran mishi da abin da yake zuciyarta na mummunan aiki da take so ta aikata da Annabi Yusuf alaihi salam. Bayan ta shigar da shi cikin gida, ƙuryar ɗaki, ta rurrufe ƙofofi, sai take fitar mishi da abin da yake a cikin ranta kuma da abin da take nufi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana: "Walaƙad hammat bihi wa hamma biha." Lallai ita ta himmatu, ta kwaɗaitu da shi da cewa ta aikata wannan mummunan aiki, kuma ta sanya wannan himmatuwa ta a zahiri gurin shirya wa duk wani yanayi da take ganin zai bayi zuwa ga tabbatuwar abin da take so ko ta sa rai ko take kwaɗayi daga gare shi. Wa hamma biha, yayin da shi kuma zance ne na zuciya gifta mishi, wanda sakamakon ɗabi'a ta ɗan adamtaka, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi iko, ya ba shi ƙwarin gwiwa, ya haska ƙirjinsa, ya ba shi ikon cin galaba a kan sheɗan da kuma sheɗancin da ta zo mishi da shi, ya ture wannan tunani a cikin zuciyarsa. Laula an ra'a burhana rabbi. Kamar yadda a satin da ya gabata mun yi dogon bayani akan abin da ya shafi taujihin da malamai suke yi na bambanci tsakanin walaqad hammat bihi wa hamma biha. Ma'ana, menene yake nuna bambanci tsakanin hammin ta ita Imra'atul Aziz da kuma hammin Annabi Yusuf alaihi salam? Mun kawo magana ta farko wadda malamai masu tafsiri galibi sukan kawo ta a karo na farko lokacin da duk aka tashi ba da amsa akan wala qad hammat bihi wa hamma biha, na cewa hammin ta ba irin shi ba ne ba hammin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Shi nashi hammin hammu khataratin, yayin da ita kuma nata hammu israr ne, ma'ana shi kawai abu ne ya gifta mishi, ya faɗo mishi a rai, yayin da ita kuma israr, yani musirra, tana tsaye tana doge a kan shi. Kamar yadda Albagawi yake cewa shi hammin ta hammun thabitun, tabbatacce ne, shi kuma nashi hammun aridun, ya bijiro ne kuma a take yanke ya tunkuɗe shi.
Sa'ilin da kuma akwai wani taujihin da wasu malamai suke bayarwa na cewa hamminta da hammin shiga yadda za a samu mafita gurin jin cewa kalmomin ɗaya ne a zahiri ko a furtawa, amma kuma ma'anarsu ko abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da su ya sha bamban. Ciki waɗanda suka tafi akan wannan akwai Abi Hayyan rahmatullahi alaihi, inda yake cewa wala qad hammat bihi wa hamma biha, ma'ana haƙiƙanin abin da ake nufi da wa hamma biha, هذا الوجه الذي اختاره أبو حيان وغيره هو أجرى الأقوال على قواعد اللغة العربية. Su da suka tashi sai suka sanya maganar ko kuma amsar da suke so su bayar akan ƙa'idoji ko dokoki na yaren Larabci. Sai suka ce li'anna al-ghaliba fil qur'ani wa fi kalam al-arab, galibi dama an tashi magana akan abin da ya shafi ma'ana alqur'ani ana duba menene ɗabi'ar yaren alqur'ani ya zo da shi, sannan kuma menene abin da yaren Larabawa na asali tataccen Larabci ingantacce da kuma doka wadda take an yi ittifaki a kai ta ko kuma mafi yarin jaye na malamai sun tafi a kanta, sai a ɗora ta akan gurin taujihin ma'ana. Sai ce annal jawaba mahzufun, abin da ake nufi a nan amsar mahzufa ce, ma'ana an shafe ta ne. Yuzkaru qablahu ma yadullu alaihi, sai aka faɗi abin da kafin faɗar wannan laula ɗin yake nuna alamar ga abin da amsar za ta ƙunsa. Ya ce irin shi ne kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimina, ku yi dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki idan kun kasance musulmai. Kasancewar ku musulmai shine sharaɗin. In kuma kun samu wannan sharaɗi na cikar cewa ku musulmai ne, to ana sa ran cewa za ku dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya zamanto in kuntum muslimina fatawakkalu alaihi, in kun kasance ku musulmai ne to ku yi tawakkali, ku dogara ga Allah Maɗaukakin sarki gurin sakan al'amuranku, ku jibinta su ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce fal awwalu dalilul jawabil mahzuf ila nafsil jawab, wannan na farko da aka faɗa na cewa hamma biha ba ana nufin shine amsar ba, ana nufin an yi maka ishara ne daga abin da zai iya zamantowa amsar, li'anna jawaba shurut wa jawabi laula la yataqaddam. Mana yi dogon jawabi ya kuma ƙara buga mana misali da cewa in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha, ta kusa ta bayyana alaƙar da ke tsakaninta da Annabi Musa alaihi salam lokacin da Allah madaukakin sarki ke ba mu labarin abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salam yana jariri, da aka yi wa mahaifiyarsa umarni da sanya shi a cikin akwatu ko wani kwami ta sanya shi a kogi. Sai ta yi umarni ga yayar Annabi Musa ko ‘yar uwarsa ta bi bayansa ta gani me zai faru. Har aka je da shi gidan Fir'auna, abin da aka dinga ana ƙoƙarin ga jariri an samu, ana neman mace wadda za ta shayar da shi, wannan ta karɓa ya ki amsa, wannan ta karɓa ya ki amsa. Tana ganin sa ta san dan uwansa ne, sai Allah madaukakin sarki ya ce in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha, tana gab ta kusa da ta fallasa cewa wannan fa dan uwana ne, ku bani ina da inda zan kai shi ya amsa. Amma Allah ya ce laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun tabbatar mata da zuciyarta ba, mun nutsan mata da zuciyarta na cewa kar ta firta wannan. Ya ce don haka jawabu laula ɗin nan ya zo gabanin wannan abin. Don haka a nan gurin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hamma biha laula an rabatna ala qalbiha, yana gab da ya ji ya kwaɗaitu da ita, laula an ra'a burhana rabbi, sai dai fa ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba, hujja daga ubangijinsa, to da ya himmatu da ita. Wanda wannan magana sai ta nuna kenan asali ma Annabi Yusuf alaihi salam bai kwaɗaitu ma da Imra'atul Aziz kamar yadda waɗancan suka tafi akan cewa ya kwaɗaitu da ita, amma kwaɗaituwa da take takaitacciya mara tasiri wadda tsoron Allah ya bishe ta. Allah ya sa bayani na ya fito fili. Da haka a bisa wannan fassara ta biyu na cewa wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, ya nuna kenan ne laula an ra'a burhana rabbihi la hamma biha, da ba dan ya ga hujja daga Allah Maɗaukakin sarki ba to da ya kwaɗaitu da ita. Da haka bai kwaɗaitun ba. A kuma bisa wancan jawabin na farko, hamma biha, ya kwaɗaitun, amma kwaɗayin ko kuma himmatuwar bata samu gurbi a zuciyarsa ba saboda ya ga hasken ubangijinsa ko hujja daga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa laula an ra'a burhana rabbi, na cewa lallai Annabi Yusuf alaihi salam ya ga wasu hujjoji daga Allah Maɗaukakin sarki waɗanda suka ƙarfafi imaninsa, suka tabbatar da shi akan hanyar gaskiya, suka hana shi amsa.
Abin da wannan baiwar Allah ko wannan mata ta ubangidansa ta zo da shi. Malamai na tafsiri sun tattauna akan menene burhana rabbihi din a nan gurin, me ake nufin da hujja daga ubangijinsa. Wasu sun ce, kamar yadda na muka yi magana a tun satin da ya gabata a gurin kawo maganar Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, inda malaman tafsiri suka yi ta kawo menene burhanin ubangijin, wace hujja Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya gani. Wasu suka ce a'a, sura ya gani ta mala'ika. Wasu suka ce a'a, mahaifinsa ya gani yana hana shi, yana razanar da shi akan wannan. Wasu suka ce a'a, umarnin Allah Maɗaukakin sarki akan cewa yana hani ga kar a aikata zina, wanda yake a cikin shari'arsa, a cikin saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko masa, shi ya dinga gani a idanunsa a daidai wannan lokacin. Amma kamar yadda Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alaihi yake cewa, ya ce wala hujjata lil uzri qati'atan bi ayyi dhalika kana min ay, dukka babu wata hujja wadda take tabbatar da cewa wannan shine daidai, wannan ba shine daidai ba a cikin duka waɗannan maganganun. Yace was-sawabu, abin da yafi dacewa shine an yuqala fi dhalika ma qalahu Allah tabaraka wa ta'ala, kawai mu bar shi akan yanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, wal imanu bihi, kuma mu imani da wannan, watar kuma ada zalika ila alimihi, duk wani abu wanda yake koma bayan haka mu bar shi zuwa ga masaninsa. Waye masanin? Allah Maɗaukakin sarki. Allah ce mana laula an ra'a burhana rabbihi, ba dan wata hujja da ya gani daga gurin ubangijinsa ba. Mecece nau'in wannan hujjar? Ba mu sani ba, tunda Alqur'ani bai faɗa mana ita ba, kuma ingantacce suna daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta tabbatar da ita ba. Dan haka mu dai mun yadda ya ga wata hujja daga Allah Maɗaukakin sarki, kuma ita ce Allah ya nufa haskenta ya haskaka kirjinsa, ya zamanto ya shiga tsakanin shi da wannan rudi da wannan mata ta zo mishi da shi da take so ta ribace shi. Sai ce kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kamar haka ne, kamar yanda muka kuɓutar da shi yanzu, to kamar haka ne, ma'ana bayan mun nuna masa wannan hujja ta kuɓutar da shi daga aikata haka, to kamar haka ne muka ci nan linasrifa anhu su'a wal fahsha, dan mu kawar da mummunanan ayyuka daga ya auka a cikin su, mu kawar da shi daga barna, mu kawar da shi daga aikata alfasha. Yanda Allah ya haska mishi kirjinsa ya ga hujja, to sai ya zamanto ya samu wata kariya, ya samu wani aminiti ne ya dinga fadawa cikin abin da yake saban Allah ne ko munanan ayyuka. Kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ya ce kama arainahu burhanan sarafahu amma kana fihi, kamar yadda muka haska mishi hujja wadda ta zamanto dalili ce da ta kuɓutar da shi daga yanayin da yake ciki. Kazalika nuqihi as-su'a wal fahsha fi jami'i umurihi, kamar haka ne za mu ci gaba da kuɓutar da shi daga abin da yake mummuna, daga abin da yake sunansa alfasha a cikin dukkanin al'amuransa. Kun ga kenan lallai da ya dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, ya nemi agajin Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya taimake shi, ba ma a nan kaɗai ba, sai zamanto ya samu tagomashin duka a cikin rayuwarsa. Innahu min ibadina al-mukhlasin. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa lallai shi Annabi Yusuf yana daga cikin bayin waɗanda suke zaɓaɓɓu. Wannan kalma ta al-mukhlasin, malamai na qira'at suna karanta ta akan wajahi biyu. Akwai wanda suke cewa innahu min ibadina al-mukhlasina, kamar yadda muka ji a malama ta karanta mana, sai zamanto ismu maf'ulin ne, ai lallai Annabi Yusuf yana daga cikin bayin Allah waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su daga shirka, ya kuɓutar da su daga munanan ayyuka, ya kuɓutar da su daga alfasha. Fasaru mukhlasina, sai suka zamanto zaɓaɓɓu, ai ikhtarahum Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su. Sa'ilin da kuma qira'a ta biyu ko wajahi na biyu da suke karanta wannan kalma suka ce innahu min ibadina al-mukhlisina, sai ya zamanto bi kasri lam, sai ya zamo ismul fa'il kenan, annahum akhlasu dinahum lillah, cewa waɗanda suka tsantsanta addininsu, suka tsarkake shi ga Allah Maɗaukakin sarki, suka tsarkake ayyukansu daga riya da alfasha da shirka da sauran duk wani mummunan abu da aka sani, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba su wannan dama bisa ta gomashin shi. Da haka da waɗannan wajahi ne guda biyu da suke ƙarfafa juna, sun zamanto al-mukhlisina wanda suka tsantsanta ayyukansu ga Allah Maɗaukakin sarki saboda Allah ya datar da su. Don haka akhlasahumullah fa akhlasu dinahum lillah, Allah ya zaɓe su sai suka tsantsanta addininsu ga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka a nan da Allah Maɗaukakin sarki ce innahu, shiwa kenan? Annabi Yusuf alaihi salam, lallai ya kasance cikin Zaɓaɓɓunmu. Allah ya ce waɗanda Allah ya zaɓe su, ya kuɓutar da su daga faɗawa tarko da sharri na shaiɗan. Kuma wannan sai ya ƙara gasgata mana maganar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hakaito mana a cikin Alƙur'ani ala lisani Iblis, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa Iblis ya ce fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ashe duk wanda suka tsantsanta addinin su ga Allah Maɗaukakin Sarki, suka nemi agaji a gurin Allah, suka nufaci Allah Maɗaukakin Sarki da gaske, to shedan yakan zamanto ya kasa yin tasiri a kansu ko kuma tasirin shi ya karanta. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Na'am malama.
واستبقا الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da ba mu labari bayan abin da ya gifta, ma'ana kamar an hasko mana hoton menene ya faru a wannan ɗaki da ta rufe. Ga abin da ta faɗa, ga abin da Annabi Yusuf ya faɗa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da ce ma na wastabaqal baba, ai wastabaqa ilal babi, sai suka yi tsere zuwa ƙofa. Annabi Yusuf alaihi salam yana gaba yana gudu karce ya tsira da imaninsa da mutuncinsa, ita kuma tana biye da shi a baya, tana tafe tana so ta cin masa domin ta cimma abin da take nufi. Da haka dukkansu sun yi tsere zuwa ga ƙofa, shi yana gudun kuɓuta, ita kuma tana gudun ta cin masa akan abin da take so ta samu domin ta samu ta biya buƙatarta. Da haka wastabaqal baba, sai suka yi rige-rige, suka yi tsere zuwa ga ƙofa. Wa qaddat qamisahu, sai ta cafki rigarsa ta baya. Cafkar rigarsa ta baya ke da wuya, sai ya zamanto ta keta wannan riga tasa saboda tsananin ƙarfin da ta saka gurin cafkar rigar. Wato in ka riƙo rigar mutum daga baya har aka ce ta yage, kai ka san ƙarfin da aka sa ba na wasa ba ne ba. Wannan sai ya nuna mana irin yanda ƙarfin zuciyarta akan abin da ta himmatu akan shi yake. Bata sa ƙarfin da wasa ba, ta riƙo rigarsa da ƙarfi, wanda wannan sai dalilin da wannan riga tasa ta yage. Wa alfa ya sayyida haladal babi, kawai sai suka yi kicibis, sai suka ci karo da shugabanta a bakin ƙofa. Annabi Yusuf yana gaba yana gudu, tana bin sa a baya, ga riga ta danko ta yage, ga kuma mai gida ya shigo. Da haka sai Allah ya ce wa alfa ya sayyidaha ladal babi, ai sadafa Yusuf wa mar'atul aziz zawjaha inda albab. Sai suka yi kicibis da su ba zato ba tsammani, ba a yi aune ba, kawai sai suka yi kicibis da shi mai gidanta a bakin ƙofa. To a nan malamai sai suka ce akwai wani abu da ya kamata a sa mishi lura na cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa alfa ya sayyidaha ladal babi, can kuma Allah ya ce mana wa ghallaqatil abwaba. An nuna mana can ƙofofin da yawa ne, nan kuma an yi maganar ƙofa guda ɗaya. To me ya faru? Sai suka ce taujihin haka shine cewa eh, babu musu ƙofofin da yawa ne, kuma lallai ta rurrufe su, amma da cewar ma'azallahi ya nemi taimako da agaji daga Allah Maɗaukakin Sarki, Allah sai ya nufaci cewa waɗannan ƙofofi suka dinga buɗewa daga ɗaurin da ta yi musu. Duk sanda Annabi Yusuf alaihi salam ya zo kawai wucewa zai yi, wucewa zai yi, wucewa zai yi. Domin a hankalce yanda take da wannan ta himmatu akan wannan abin da ta bijiran mishi da shi, zai zo ya tsaya sai ya buɗe ƙofa sannan ya ƙara buɗe, ya za ta cin mishi? Ba zai samu damar da za a ce wastabaka ba har suka yi rige-rige. Rige ana yin sa ne akan in an tashi wuri fetan ne an tafi a guje, kai ka tafi ni ina bin ka. Amma da sa'ilin da aka ya zama cewa sai na tsaya na buɗe sannan kuma kina baya kina jira na sai na buɗe sai mu ƙara tserewa, kun ga ba zai ɗauki haka ba. Shi sa sai malamai suka ce taujihin shine wa alfa ya sayyida haladal bab, Allah madaukakin sarki ya bubbuɗa masa wannan ƙofofin saboda ya nemi agaji a gurinsa. Da haka shine mai kun fa yakunu, sai ya ce kun ƙofofi ku buɗe, kuma suka kasance sun buɗe. Annabi Yusuf alaihi salam ya zamanto yana tafe, ita kuma tana bin sa a baya har sai da aka zo ladal babi. To wace ƙofa kenan? Ƙofa ta ƙarshe wadda ita ne shi kenan an fito, sai kuma shi ga mai gida ya taho.
Qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Sai ta ce, menene sakamakon da ya dace da wanda ya nufi iyalanka da wani mummunan al'amari sama da ya kasance an rufe shi ko kuma a yi mishi azaba mai raɗaɗi? Kai tsaye ta shiga bayani. Na farko shine ta yi ƙoƙarin ta kuɓutar da kanta, saboda ta riga da ta san cewa an riga an kama wannan al'amari a zahiri, gashi nan ido yana ganin menene ya faru, mai hankali ba zai ɗauki a bashi wani labari sama da wannan ba. To yanzu ita ya za a yi ta zame ta haffafa wa kanta nauyin abin da ta aikata? Da haka sai ta fara magana. A matsayin wanda ya fara magana, galibi maganarsa ta fi tasiri sama da wanda zai zo ya magana daga baya. Sannan kuma a maganar tata ta yi amfani da lafazi da take wanke kanta tas da soso da sabulu, kar a yi mata zargin komai. Ta wurga laifin gabaki ɗaya, ta yaɓa shi zuwa gawa Annabi Yusuf alaihi salam. Ba ta tsaya a nan ba, ba wai ta ce ya zo ne ya neme ni ba ko kaza kaza, sai ta yi amfani da kalmar da za ta yi mawa mijinta tasiri da ita a zuciya. Man arada bi ahlika, duk wanda ya nufaci iyalanka. Kin ga ana nuna mishi kenan me ana so a keta alfarmarka ne, za a shiga mutuncinka, za a yi kaza, kai kuma kar ka ƙyale. Ba wai kar ka ƙyale ta yi shiru ba, sai ta ma shiga ba da shawara da kuma nuni daga hukunce hukuncen da ya kamata ma a yi. Ku duba ku ga yadda ta haɗa ga baki ɗaya al'amura a cikin dunkulallun kalmomi. Ta ce, ma jaza'u man arada bi ahlika, menene sakamakon wanda ya nufi iyalanka, su'an, bi ahlika su'an, ya nufi iyalanka da mummunan al'amari. Ma'ana ma bata tsaya ambata shi ba, kowane irin nau'in mummunan lamari, illa an yusjana, ni dai ban ganin komai ya dace da shi sama da me an yusjana, a rufe shi a kurkuku, aw azabun alim, ko kuma a yi mishi azaba wadda take mai raɗaɗi. Da haka kawai ni ina ganin ga abin da ya dace da aikata. Sheikh Gumi rahmatullahi alaihi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake cewa a cikin tafsirin Saraddul Azhan, ya ce ku duba ku ga yadda ba da rabbi tanzihi nafsiha, yadda ta yi maza maza ta yunƙura gurin tsarkake kanta, gurin kuɓutar da kanta daga wannan abin nan ɗin. Sannan kuma a cikin amsar tata, wa Sarfil qatl an Yusuf, saboda ƙaunar da take yi wa Annabi Yusuf alaihi salam, bata ba da option ɗin cewa a kashe shi ba, sai ta kawo wasu options ɗin daban. Ma'ana dai har yanzu tana son shi. Sannan sai ta kawo uqubataini guda biyu. Na farko asijin aw darb, sai ta fara kawo a rufe shi ko kuma a yi mishi me, a yi mishi duka. Wa qaddamat sijna, ta kuma fara ambatar cewa a kulle shi, khawfan min an yusaba bi adha, saboda tana jin tsoron kar ta fara zancen duka ya zama dukan za a fara ɗauka. Bari ta sa shi a second option. Ai ina ga dama haka ne, ko yanzu ko menene, ko JAMB ake yi, ba ana ce a sa first option da ko da second option? Na farkon shi aka fi sa abin da ake so. To dama abin da aka fi so ai shi aka fi kira a farko zaɓin. Da haka in kika ba da first option, shi aka fi mai da hankali a kansa sama da second. Da haka an yusjana, a saka shi a cikin kurkuku, shine zaɓin ta na farko. Amma kar a ce shi kaɗai ta faɗa, sai ta ce aw azabun alim, ko kuma a mishi duka, duka wanda yake mai raɗaɗi. Sai malam ya ce wa hadha ma yadullu ala farti zakaiha. Malam ce wannan yana nuna mana yadda ta kai makura gurin wayo da dabara. Ma'ana mace ce wadda take mai dabara, mai wayo. Ma'a ma kanat alaihi min ad-dahshati wal fashali fi ma aradat minhu. Yace duk fa da irin yanayin da take ciki na rudewa da mamaki, wanda yake aikata aikin rashin gaskiya aka cin masa, ai kafin ya tattaro tunaninsa ma ya ga yaya zai kurɗa ya hagu ya dama ya fita, watakila rashin gaskiyarsa ya bayyana. Amma da ke ita Allah Maɗaukakin sarki ya mata baiwa ta wayo da dabara, dubi da a cikin yanayin mamaki da take a ciki, gashi an cin mata akan aikin rashin gaskiya, sannan gashi kuma mai gida ya riga ya yi musu ƙuru-ƙuru, ya gansu, babu hanyar da za ta yi ta guji akan wannan abin in ba dan wayan da Allah maɗaukakin. Zalika kuma ga yanayin da take ciki na ta himmatu akan abin da take kwaɗayi, take buri ta samu, kuma ta rasa. Amma duk da haka ku duba ku ga yadda ta tsara wannan zancen. Da wataƙila wata sai an bata yini guda tana tunani kafin ta fitar da dabarar da za ta ɗora magana akan wannan irin wannan tsarin. Shi yasa da malam yi wannan magana sai na ga ta burge na. Lallai wannan yana nuna farti zaka'iha, yadda ta kai makura gurin wayo da dabara. Sai take cewa illa an yusjana aw azabun alim, sama da ya zamanto an yi mishi, an rufe shi a kurkuku, aw azabun alim, ko kuma a masa duka, duka mai tsanani, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa, ya ce darban shadidan muji'an, ai masa duka mai tsanani kuma mai taɓa jiki, wanda yake mutum zai ji raɗaɗinsa, zai ci zafinsa.
To sai me ya faru, malama?
قال هي راودتني عن نفسي. وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل، إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Allah Maɗaukakin sarki yake ci gaba da hakaito mana abin da ya faru a wannan yanayi bayan ta yi riga malam masallaci, ta yi zafin nama, nan da nan ta tare abun da ra'ayinta da take so ta bayar da kuma yadda take so ta nuna ita ce mai gaskiya. Annabi Yusuf alaihi salam bai yi shiru ba, sai ce qala hiya rawadatni an nafsi, lallai fa ita ce wadda ta bibiye ni akan karan kaina, ma'ana ita ce ta bijiran min da bukatarta, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, yanzu dai yanzu wannan abun shine ya auku a daidai wannan gaba ta yanzu. Hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha, mai ba da shaida daga cikin ahalinta sai ya ba da shaida, in kana qamisuhu qudda min qubulin, idan ya kasance rigarsa ta yage ne daga gaba, fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin, to lallai ita ce mai gaskiya, shi kuma zai kasance cikin waɗanda suka yi ƙarya, ma'ana abin da ya faɗa ba daidai ba ne ba. Wa in kana qamisuhu, idan ya kasance rigarsa qudda min duburin, ta yage ne ko ta kece ne daga baya, fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin, to lallai ita ta yi ƙarya, shi kuma ya kasance cikin waɗanda suka yi gaskiya akan wannan al'amarin, domin dukkan su guda biyu yanzu kowa ya faɗi maganarsa. Ita ta wulla mishi tuhuma, shi kuma ya ce me? Hiya rawadatni an nafsi, ita ce wadda ta neme ni akan karan kaina, ta yi ƙoƙarin ta ja hankalina zuwa ga gare ta. To a faɗin Allah Maɗaukakin sarki qala hiya rawadatni an nafsi, akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce mun lura da su. Annabi Yusuf alaihi salam da ya tashi ya ce hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni akan karan kaina, ma'ana ita ta bijirar da buƙatar ta zuwa gare ni. Za mu lura da abubuwa kamar haka. Na farko, yanda Annabi Yusuf ya ba da amsan nan a taƙaice, al-ijazu fil hadith, ya taƙaita maganar ƙarshen taƙaitawa kuma ta fidda ma'ana kuma ta ba da abin da ake so. Ya musanta hiya rawadatni an nafsi, sa'ilin da ita da ta tashi, ku duba ku ga dogon jawabin da ta yi gurin kafin ta isar da nata saƙon da take so ta nuna cewa ita ta baranta. Wannan sai ya mana ashe gaskiya ba ta buƙatan dogon zance kafin a yadda da ita. Gaskiya duk ƙanƙantan abin da yake cikinta na kalmomi tana nan a matsayinta na gaskiya, ba ta buƙatan ado da ƙawatawa da ɗauko wancan da karmo can gurin, kawai ya faɗi abin da yake a kan shi. Shi yasa sai Dr. Mustapha Al'adawi da yake magana a daidai nan sai da ya ce al-ijazu fil hadithi ma'an nisa'i wa adamu listirsali ma'ahum. Yace a nan za mu fahimci taƙaita magana da mata da kuma rashin sakin baki da jan zance idan ana magana da su, ai magana gwargwadon lalura, gwargwadon buƙata. Sannan abu na biyu, al-ijazu fil hadithi an su'i wa shar, taƙaita magana idan an zo ana magana akan abin da ya shafi munanan al'amura, abin da ya shafi al'amura na sharri, to a taƙaita magana akan su, ba a buƙatar a ta dogon jawabi. Annabi Yusuf alaihi salam bai ce a dama can ta taɓa nuna min kaza ba, tuntuni nake kubuce mata, ran nan ma ta yi kaza, yanzu ma sai ta yi kaza, sai muka shiga ɗaki sai ta ce kaza, sai na ce kaza, duk bai buga. Kawai hiya rawadatni an nafsi, saboda shi zance na sharri, zance mara daɗin ji, ba a so a yi ta faɗaɗa shi, a yi ta yalwata shi, a yi ta magana a kansa. Shi yasa ne har kullum, har a irin yanzu yanayin rayuwar da muke ciki, ko da mutane waɗanda suke masu tunatarwa da faɗakarwa, nakan ga beken wani lokaci idan wasu al'amura sun faru munana a cikin al'umma, a ɗauko su a yi ta labarin su bitafsil, a yi ta ba da labari daki daki. Ko waɗansu masu laifi in an je an kama su, sai a ce za a yi hira da su. To ya aka yi kika aikata kaza? Eh, guri kaza muka je. To sai kuka yi me? Sai mal fa'ida? Ba wata fa'ida a wannan tsawaita maganar da janjana ta da za a yi ta yi. Su waɗanda suke aikin jarida su nasu, su 'yan bada labari su nasu, malamai ma in sun tashi a yi ta yalwata labarin, a yi ta kacancana. A nan gurin wani shi kuma shedan zai ɗan samu shi, shi ma ya samu wata fikirar da shi ma zai ɗora nashi shedancin akai a ci gaba.
Da haka la khaira fi tawassu', babu wani alkhairi a gurin faɗaɗa labari na mummunan al'amari ko wani al'amari mara daɗin ji ko na sharri idan ya faru a cikin al'umma, ƙoƙari ake a takaita shi. In za a kawo labarin lil'ibra, to a ba da shi a dunkule, a taƙaice. Eh, wata mata ta aikata kaza, wani mutum ya yi kaza, kun ga ya kamata a ɗauki izina, irin wannan bai kamata yana faruwa a cikin al'umma ba, shikenan. Amma ai an ce mijinta ma kaza, sai aka ce ita ma matar ta yi kaza, sai kaza ya faru, wanda wannan ba abin da yake bayarwa ila khawdi fi a'radin nas, wani lokaci kutsawa cikin mutuncin mutane da ɗaukan haƙoƙinsu a cikin abin da ba mu da tabbaci a kansu. Allah ya kiyashe mu. Kamar yadda a cikin nan malamai suka ce idan aka lura da yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya magana, za a ga magana ce wadda take cike da ladabi da mutuntawa duk da abin da ya faru, domin bai mata ma magana da damirul mukhatab ba, cewa ga ta nan a gaban shi, lam yakun mukhatiban laha, sai ya mata magana da damirul ghaib, ce anti rawattini an nafsi, ke fa ki kika neme ni. A'a, sai ce hiya rawadatni, ita ce ta neme ni. Akwai mutuntawa da girmamawa a cikin na maganar, duk da gashi mai laifi ce, to amma bai yi mata magana gatsau a matsayinta na uwar ɗakinsa ba, sannan bai yi mata magana na gashi ai kina gabana ina gabanki ba, domin yadda hikayar ta nuna ana tare ne a guri guda gabaki ɗaya, amma bai ce ke bace, ƙarya kike, ke ce ba, sai ce hiya, cike da mutuntawa. Sannan kuma kaucewar shi da cewa anti rawattini an nafsi ya taƙaita buɗe babin musayar yawu da cece ku ce, inda ya ce ke kika ce, ta ce a'a, ni ba haka ba ne ba, iya ne, amma yana cewa hiya rawadatni, da wa yake magana? Ba da ita yake magana ba yanzu, da waɗanda suke gaban su, kamar yadda mai ashahid da mai gidanta da suke a tare, don haka da su yake yin magana ba da ita ba, domin ita ta da shi sun san hakikanin abin da ya faru. Ta faɗi ta ƙaryar, ba da ita yake yi ba, da su yake yi. Da haka wannan gaskiya yana daga cikin abubuwa na ladabi da ya kamata a ce mun ladabtu da su a waƙa'i na rayuwarmu na yau da gobe da suke faruwa, domin a mu samu mu siffantu da abubuwa waɗanda suke na kyawu. To, malam Allah madaukakin sarki da ya ce wa shahida shahidun min ahliha, sai mai ba da shaida daga cikin iyalanta ya ba da shaida. Malamai sun tattauna akan wane ne wannan mai ba da shaida, tattaunawa mai tsayi da yawa. Daga ciki al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo maganganu da yawa wanda ba za mu fassala a kansu ba. Na farko ya ce annahu min khassatil malik, an ce daga cikin mutane ne na musamman a fadar sarkin garin a lokacin. Wasu kuma suka ce a'a, ɗan amminta ne, ma'ana ɗan baffanta ne, kuma ya kasance dattijo ne mai shekaru, kuma mutum ne mai hikima da zurfafa tunani akan al'amura. Wasu kuma suka ce a'a, wani mutum ne matashi mai gemu. Daga cikin malamai duk da suka tafi akan wannan akwai, in aka duba tafsirin za a ga Ibn Jarir ya kawo, Ibn Kathir ya kawo, malamai da dama sun kawo, kuma sun hakaito waɗannan daga riwayoyi daban-daban, daga Ibn Abbas, daga Mujahid, daga Sa'id ibn Jubair, duka an hakaito riwayoyinsu akan wannan. Sa'ilin da wasu kuma yanki na malamai ko magana ta biyu akan waye wannan wanda ya ba da shaida suka ce kana saghiran fil mahdi, yaro ne ƙarami wanda yake a cikin tsimman goyo shine ya ba da shaida. Suka kafa hujja da cewa akwai hadisi da ya zo wanda manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa yara guda huɗu su ne suka yi magana suna cikin tsimman goyo, wanda a cikin su ya lissafa cewa shahid Yusuf wanda ya ba da shaida akan Annabi Yusuf alaihi salam. Kuma Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi shi ma ya fi karkata zuwa ga wannan magana ta cewa yaro ne wanda ya magana. Amma alal haƙiƙa tattaunawar da malamai suka yi bisa hujjoji da ƙara'in da an kalle su akan kissar, za a fi tafiya akan cewa babba ne wanda ya magana. Na farko suka ce shi wannan hadisi da aka fi kafa hujja da shi da cewa mutum huɗu sun yi magana suna cikin jarirantaka, suka ce wannan riwayar da lafazin cewa mutum huɗu bata inganta ba. Wadda ta inganta tana nan a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yatakallam fil mahdi illa thalathatun, mutum uku, babu wani wanda ya magana a cikin wannan yanayi, a wannan shekaru, a wannan kwanaki a duniya a matsayin jarumtaka sai guda ukun nan. Kuma da ya lissafo su babu annabi, babu wanda ya ba da shaida akan Annabi Yusuf. Da haka kun ga riwaya ce waccan da'ifa, an samu wadda ta fi ta ƙarfi ta riga da ta tunkuɗe ta. Sannan na biyu suka ce zahirul Qur'an, kamar yadda Imam Al-Albani, Sheikh Al-Albani rahmatullahi alaihi yake cewa zahirul Qur'ani fi qissati shahidi annahu kana rajulan la sabiyan, ya ce zahirin abin da Alqur'ani ya zo da shi akan kissar wannan wanda ya ba da shaida ya fi nuna cewa babban mutum ne mai hankali, ba yaro ƙarami ba. Yace id law kana tiflan lakana mujarrada qawlihi innaha kadhiba Kafiyan wa burhanan qati'a li'annahu min al-mu'jizati. Yace dan da yaro ne ƙarami, to da faɗin shi cewa innaha kadhiba kaɗai ya wadatar, ca zai yi ƙarya take yi kaɗai. Wannan maganar tashi da Allah ya nufa ya a wannan lokacin da a ɗabi'a ta ɗan adam ba a ganin cewa ɗan adam yana magana wani lokacin ya isa hujja, ba sai ya zo yana kafa hujja da abin da yake rigar shi kaza ya faru da ita, ko an yi kaza, ko in rigar shi ta baya ne ko in ta gaba ne, duk bai bukatan wannan. Inda jariri din ne kawai zai faɗa ne ya ce ƙarya take yi, kuma za a yadda saboda ya zamanto minal mu'jizati. Da haka sai ya zamanto abin nan din. Kuma ya ƙara cewa wala mahtija an yaqula min ahliha, da kuma ba a buƙatar a ce wai min ahliha, wanda ya ba da shaida min ahlinta. Inda jariri ne, ko daga ina jaririn ya magana zai zamanto hujja. Amma faɗar Allah Maɗaukakin sarki da cewa min ahliha ya nuna cewa wanda ya ba da shaidar daga ahalinta yake, kuma gaskiya ya nufata. Inda ba gaskiya ya nufata ba, to da zai goyi bayan yar uwarsa ne, ko zai goyi bayan ita da take Allah ya nasabta shi da cewa min ahliha, sai ya ki ya ba da gaskiya akan abin da yake na Annabi Yusuf, ko kuma abin da zai ɓangaren da magana ko rinjayar da abin da ya shafi gaskiya ta Annabi Yusuf. Da haka wannan ita ce magana akan abin da ya shafi shi shahid din. Magana mafi rinnan mutum ne babba, kuma Allah ya ce mana min ahliha, daga cikin ahalinta, amma ya take da shi, ya take da shi ba mu sani ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana dangantakarta da shi ba. To sai ya ba da shaida, shaidar da ya bayar sai ya ce in kana qamisuhu qudda min qubulin, idan ya zamanto rigarsa ta yage ne daga gaba, fa sadaqat, to ta yi gaskiya, wa huwa min as-sadiqin, sai ya zamanto shi ya huwa min al-kadhibin, afwan, sai ya zamanto shi maganarsa ƙarya ce, ta ce gaskiya. Ai abin da yake so ya ce, idan ya zamanto rigarsa daga gaba ta yage, to zai zamanto a hankalci abin da za a fahimta Annabi Yusuf alaihi salam shi yake binta, ita kuma tana ƙoƙarin me ta kubce, watakila garin kici kicin ta tunkuɗe shi har ta yaga mashi rigarsa ta gaba, domin shi yake nufatarta. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, idan kuma daga baya rigar take, to me yake nunawa? Shi ke gudu ana bin sa. To malamai sai suka ce wannan bawan Allah ya yi dabara gurin ba da amsa, domin da ya fara magana bai rinjayar ko bai kawo abin da zai zamanto ya yi favoring ɗin Annabi Yusuf ba, ma'ana abin da zai nuna ya fi karkata zuwa ga ɓangarensa ba, sai ya fara kawo abin da yake zai fi watakila hujja a ɓangarenta, sai ya fara ƙaddamar da ita, ya ce idan rigarsa ta yage ne ta baya ta gaba, to ita ce mai gaskiya, shine mai ƙarya. An girmama matsayinta, ita ce a gaba, ita ta fara magana, kuma dukkansu a gidanta suke, kuma zahiri ya nuna Annabi Yusuf ne mai gaskiya. To kan tun farko ma a ce ba a yadda ba, sai aka fara ta son ta ji cewa kamar ai ba wai an haɗa baki ba ne ba, ko kuma an so a ban nuna cewa ni ba ni da gaskiya ne tun farko. Sa'ilin da kuma da ya zo yi magana akan cewa shi kuma ɓangaren Annabi Yusuf, wanda ya nuna idan kuma daga baya ne to shi ne mai gaskiya, ita kuma ita ce mai ta faɗi abin da yake ba haka ya faru ba, shi ma kuma ya yi abu wanda yake na adalci, ya yi abu wanda yake na adalci, wanda yake nuna cewa ya yi balancing abin. Kuma wannan yana cikin ɗabi'a da ya kamata a ce mun ɗabi'antu da ita. Ko da kana ganin wane shi ya fi kusa da kai, ko kuma gaskiya a guri kaza take, ko ka a yi ƙoƙarin abu abin cikin risilama da kuma ba da hujjoji waɗanda suke za su kama kai, ba za a ga cewa ka yi ta'atufi ba ne ba da ɗayan ɓangaren sama da ɗayan ɓangaren. Shi yasa aka ce wai ya fara ne da faɗan nata li'an linafi tuhumati an nafsihi, saboda ya kuɓutar da kansa daga cewa a tuhumce shi akan abin da ya faɗa na cewa watakila dama tun farko ya goyi baya ne. La yuzannu annahu mutahamilun ala imra'ati al-aziz. Yace wa hadha ka qawli mu'mini ali fir'auna fi sha'ni Musa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu. Kamar haka ne Allah madaukakin sarki da yake gaya mana akan mu'minu ali fir'aun, wanda ya imani din a cikin iyalai ko ahalin fir'auna, yace in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu, in ƙarya yake to ku ƙyale sa da ƙaryarsa, wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Kun sai fara magana ƙarya kafin me gaskiya, dan kar a ce dama tun farko ka zo ne kana mana daɗin baki saboda ku goyi bayan shi. Qul la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ce da su kar ku tambaye mu akan abin da muka yi na ba daidai ba, ko muka yi na kuskure, ko muka yi na laifi, kuma mu ma ba za mu tambayi naku ba. Ma'ana dai mun fara da kanmu don kar ku ce muna ƙoƙarin ku mu kore ku ne. Da haka shi wannan da ya zo ya tashi ba da shaida, ya ba da shaida ya fara da ɓangaren ta don kada a ce yana goyon bayan wa Annabi Yusuf ne alaihi salatu wassalam. To sai me ya faru?
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da ce mana falamma ra'a qamisahu, yayin da ya ga rigan nan tasa qudda min duburin, cewa ta yage ne daga baya ba daga gaba ba, qala innahu min kunna, sai ya ce lallai wannan yana daga cikin makircin ku, inna kunna azim, lallai makircin ku mai girma ne. Wannan magana da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, malaman tafsiri suka ce wanda ya faɗe ta shine wa mai gidan nan nata, domin ita ta faɗi nata, Annabi Yusuf ya faɗi nasa, mai ba da shaida ya faɗi nasa. Wane ne yanzu wanda ya rage bai yi magana ba? Shine wa alfa ya sayyidaha ladal babi, wannan mai gida nata da suka haɗu da shi akan a bakin ƙofa, shine yanzu ake jira a ji ta bakinsa. Duk kowa an gama zube ban ƙwaryan. To da ya duba rigar ya gani, sai ya ga ta yage ne daga baya, sai ya yi zamanto ya fahimci ƙarar abin da matan nan tashi ta faɗa ƙarya ne, kuma ya fahimci gaskiyar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Don haka sai ya ce innahu min kaidi kunna, wannan abun da ya faru da wannan maganganu da kika yi ba komai ba ne ba illa makircin ku, ku suwa? Ku mata. Kin zo ke kika yi abu kuma kina ƙoƙarin ki jefi wannan bawan Allah da shi. Inna kaida kunna azim, lallai kaidinku mai girman gaske ne. Ma'ana makircin mata idan suka so ƙulla abubuwa, suka so yin hila akan abubuwa, suka zo su samar da wasu ƙulle-ƙulle da wani ɗaure-ɗaure, to in suka haɗu al'amarinsu yana zamantowa mai girma. Sai zamanto a nan ya nuna ƙiri-ƙiri cewa ya yadda da abin da aka faɗa, ko ya yadda da abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa, hiya rawadatni an nafsi, domin ga shaida da aka bayar wadda take ta tafi da hankali ya nuna cewa lallai Annabi Yusuf alaihi salam mai gaskiya ne akan wannan al'amarin, shi ke guje mata, ita kuma tana biye da shi, tana murawadarsa, amma kuma sai gashi ta yi ƙoƙarin manna masa, ta yi ƙoƙarin liƙa masa, da ake cewa wai ka shafa wa mutum kashin kaji ko, to ta yi ƙoƙarin tarataya mai laifin gabaki da ita ta kuɓuta a cikin wannan laifi da ta aikata. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ce mana Yusufu a'rid an hadha. Ana ci gaba dai da hakaito maganar wannan ubangida nasu kuma mijinta. Yusufu a'rid an hadha. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce ai idrib an hadha safhan fala tadhkurhu li ahadin. Ya kai Yusufu, ka kawar da kanka daga wannan al'amarin da ya faru, ka yi haƙuri, ka yafiya, ka yi kamar bai faru ba, kuma kar ka ba wani labari. Yusufu a'rid an hadha, ka kawar da kanka, kar ka ba da labari. Kaga in ka ba da labarin nan, zancen nan zai iya fita ya yadu, ni kuma babba ne a gari, ina da mutunci, ina da kima, kai kuma ɗa ne na riƙe ka a matsayin kwatankwacin ɗa a cikin gidana. Idan abun ya fita, abin ba zai yi mana daɗi ba. Don haka a'rid an hadha, ka kawar da kai daga wannan abun da ya faru. Sai juyo zuwa gare ta, wastaghfiri li dhanbiki, kuma ke ki nemi gafarar laifin da kika aikata, innaki kunti minal khati'in, lallai kin kasance cikin masu laifi. Ma'ana kar ki ɗauka dan kin ji na ce a kawar da kai shikenan ruwa ta sha, ko kuma ina nufin shikenan kin wanku tas da soso da sabulu. A'a, istaghfiri li dhanbiki, ki nemi gafarar laifin da kika aikata domin ke mai laifi ce. Kun ga a nan yayi ƙoƙarin ya ba ma wa Kowa a cikin ƙadiyyar abin da yake ya dace da shi. Ita an yi mata hukuncin abin da ta yi, ke mai laifi ce, ki nemi gafara. Kai kuma kai aka zalunta, kai aka yi wa ba daidai ba, kuma kai ake so a ɓata wa suna, amma ka yi haƙuri ka kawar da kai, mu binne maganan nan a nan gurin. A faɗinsa cewa istaghfiri li dhanbiki, malamai sun yi maganganu akan cewa me yake nufi da istaghfiri li dhanbiki. Shin yana nufin cewa lallai ta nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki akan laifin da ta aikata, ko kuma yana nufin ta nemi gafarar Yusuf alaihi salam akan abin da ta aikata masa? Suka ce an ce a nemi gafarar Allah ne, to yana nuna kenan a lokacin su waɗannan mutanen da abin ya faru da su sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki kenan, sun yi imani da saƙon da Annabi Yusuf alaihi salam ya zo da shi kenan. Da haka shi isa har tun da ta yi abin da Allah ya haramta, mijin nan nata yake ce mata ta nemi gafarar Allah. To da akwai daga cikin malamai wanda suka tafi akan wannan ra'ayi na cewa lallai sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ne, sai dai me ta iya yiwuwa akwai wasu abubuwa da suke aikatawa na kurakurai. Suka kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin dai surar: a arbabun mutafarriquna khairun amillahu wahidul qahhar. Ya nuna ashe a lokacin akwai wanda suka yi imani, akwai wanda ba su yi imani ba. Kuma Annabi Yusuf alaihi salam yana ƙoƙarin fahimtar da su cewa tsayawa ga Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai da tsantsanta ibada gare shi shine abin da ya fi alkhairi sama da rarraba allolin. An yi imani da Allah kuma an yi imani da wasu alloli, ana ganin illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Da haka sai suka ce to a wannan istaghfiri li dhanbiki ya nuna cewa lokacin su sun yi imani, sa'ilin da wasu suka ce a'a, wannan ba magana bace ba ta cewa istaghfiri min Allah, ba yana nufin cewa ki nemi gafarar Allah madaukakin sarki ba, sai dai ne istaghfiri li dhanbi alladhi waqa'ti fihi fi haqqi Yusuf, ki nemi gafara akan laifin abin da kika aikata ga haƙƙin Annabi Yusuf alaihi salam. Na farko, ke ce kika neme shi, kika yi murawadarsa. Na biyu, ga khiyana da kika yi min ni a matsayina na mijinki, kin ci amana ta, kin yi yunƙurin ki ha'ince ni. Na uku, ga jifan da kika yi wa Annabi Yusuf na cewa shi ne ya neme ki bayan ke kika neme shi. Da haka waɗannan laifuffuka da suka taru, sai ce ta nemi gafarar su domin bakinta ya yi gum. Alƙur'ani bai hakaito cewa ta ce wani abu ba tun daga wannan magana ta farko. To tun da ruwa ya riga ya ƙare wa ɗan kada, ba fa abin da ya rage miki illa ki nemi gafarar mu akan wannan abubuwa da kika kasance kina aikatawa. Innaki kunti minal khati'in, lallai kina cikin waɗanda suke masu kuskure ne, masu laifi. Imamul Qurtubi rahmatullahi alaihi ya ce Allah Maɗaukakin sarki bai ce innaki kunti minal khati'ati ba, bai ce kina daga cikin masu kuskure mata ba, sai ya ce minal khati'in. Ya ce saboda ɗabi'ar yaren Alƙur'ani, duk abin da maza da mata suka haɗu a kai, to akan rinjayar da ɓangaren maza ne sama da mata. Ga shi dai innahu min kaidi kunna inna kaida kunna azim, ana magana ne akan jinsin mata, amma da ke kuskure ba daga ɓangaren mata kaɗai yake ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce minal khati'ina, bai ce minal khati'ati ba, saboda kar wani ya ɗauka cewa kaɗai mata ne masu kuskure. Allah Maɗaukakin sarki muzakkar a nan gurin saboda ya zamanto da maza da mata duka sun shiga a ciki, sai ya zamanto innaki kunti minal qaumil khati'in, kin kasance daga cikin mutane waɗanda suke masu kuskure. Kuma wanda wannan yare ne na Alƙur'ani, ko da ana magana akan mata, in an zo abin da yake maza da mata suna haɗuwa kai, za mu ga salon ya canja. Allah Maɗaukakin sarki da yake mana magana akan a wannan innaha kanat min qaumin kafirin da ake mana kissar Malikatu Saba, Allah ce innaha kanat, lallai ta kasance, min qaumin kafirin, bai ce min alkafirati ba, sai aka ce min qaumin kafirin. Wa kanat min alqanitina, ba a ce wa kanat min alqanitati ba, saboda alqanitin ya fi gamewa lafazin, idan aka yi amfani da shi akan lafazi na muzakkar ya game ɓangaren maza da ɓangaren mata baki ɗaya. To a bisa wannan daidai wannan gabar, tun daga zaman da ya gabata zuwa yanzu, tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki walamma balagha ashuddahu har zuwa nan da muka tsaya, kusan za a ce kamar an ƙare kuma wani ɓangare again na wani kissa ɗin yanzu, abin da ya faru tsakanin shi da Imra'atul Aziz tun daga farko har zuwa ƙarshe. Za mu samu darussuka masu yawa a ciki. Daga ciki ko mafiya muhimmanci akwai faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa kadhalika najzil muhsinin. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana yadda yake sakantawa bayinsa waɗanda suka kasance sun kyautata. Ita kuma kyautatawa, kar mu ɗauka tana shiga wani ɓangare ne guda ɗaya.
A'a, tana shiga komai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah madaukakin sarki ya rubuta, ya farlanta kyautatawa akan komai. Da haka a mu'amala akwai kyautatawa, a ɗabi'a akwai kyautatawa, a koyarwa akwai kyautatawa, a komai da muka sani na rayuwa akwai abin da ya shafi kyautatawa ga junanmu, kyautatawa ga karan kanmu, kyautatawa ga 'yan uwanmu na jini, kyautatawa ga maƙota, kyautatawa ga 'yan uwan addini, kai har akwai kyautatawa ga waɗanda ma addinin ku ya sha bamban idan zamantakewa da mu'amala ta haɗa ku. Da haka mu siffanta da siffa ta kyautatawa a cikin dukkanin al'amuranmu. Sannan a faɗinsa da Allah maɗaukakin sarki yake faɗa, da yake gaya mana warawadatu allati wa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak, innan duka yana mana haɗarin keɓancewa da mace wadda take ba muharramarka ba. Komai zai iya faruwa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda duk mun san da wannan, na cewa haramcin namiji ya keɓe da mace wadda take ba muharramarsa ba. Sannan mun ƙara samun ilimi akan abin da ya shafi me ake nufi da alhammu, sannan kuma ya zame taujihin hammin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Qawluhu qala ma'azallahi, ya nemi tsaron Allah madaukakin sarki. Wannan sai nuna mana ashe neman taimakon Allah madaukakin sarki ɗabi'a ce ta annabawa da kuma mutane nagartattu. Duk irin yadda suka shiga wani yanayi, duk yadda suke hasashen suna da ƙwarin gwiwar da za su yi wani abu, su nemi taimako da agajin Allah maɗaukakin sarki, musamman akan abin da yake na ruɗar zuciya ne, abin da ɗan adam yakan iya samun zalla, ma'ana yakan iya samun zamiya da to karki ruɗu, karki ji cewa kawai a aini alhamdulillah, aini Allah ya ban ƙwarin gwiwa. A ki nemi tsaron Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan al'amari, da kuma cewa Allah maɗaukakin sarki ya kare ki daga sharrin shaiɗan. Zuciya wadda take ba ta cika da tsoron Allah maɗaukakin sarki ba, ba ta cika da soyayyar Allah maɗaukakin sarki ba, ita ce shaiɗan yake samun daman cika ta da gurbi na ƙawace-ƙawacen rayuwar duniya. Domin Imra'atul Aziz ga abin da ya faru da ita sa'ilin da shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasina, zuciyar ta cika, afwan malama, kwa ki dan daga mana shi. Zuciyar ta riga da ta cika da tsoron Allah maɗaukakin sarki, sai Allah maɗaukakin sarki ya zamanto ya kuɓutar da shi daga abin da yake asu wal fahsha. Wastabaqal baba, suka yi rigegeniya, suka yi tsere, dan kamga, suka yi rigegeniya, suka yi tsere zuwa ga ƙofa, wanda wannan sai nuna cewa mutum idan ya ga cewa zai fada halaka ya kamata ya yi karce ko bakin rai bakin fama. Afwan, wannan ku taimaka mana akan shi da Allah. Mutum ya kamata ya yi bakin rai bakin fama gurin kuɓutar da kansa. Afwan, ba ni wannan kawai. Ya kamata mutum ya yi bakin rai bakin fama gurin kuɓutar da kansa akan abin da yake tunkararsa na halaka. Kar ki zauna sanyin jiki, kar ki zauna to ya zan yi, to kaza, ko kuma ai ba damuwa za su yi ta yi, ba zan kula su ba. A'a, ya zamanto cewa duk sanda wani al'amari ya zo da kike ganin halaka ko bata a ciki, to ki iya bakin ƙoƙarin ki ki kauce wannan al'amari. Da Annabi Yusuf alaihi salam gashi nan a karce ya tafi, wastabaqal baba, to ke da ni asuwa. Da haka duk abin da ke ga ya tunkaro ki na halaka, to ki ƙoƙarin ki guje mishi iya bakin kurewarki. Sannan a ciki za mu fahimci dama da aka bayar ta aiki ko hukunci bil qara'in, al'amalu bil qara'in, in an zo yanke hukunci. Ma'ana abin da ake nufi da qarina, abin da zai alamta maka na cewa ga haƙiƙanin wani abu da ya faru. A zahiri ba kwanan aka yi abun, amma kuma hujja da qarina ta nuna cewa ga abin da ya faru, to sai a yi hukunci da wannan. A inda aka samu haka shine shaidar da shi wannan mai ba da shaida ya bayar. Bai nan aka yi, amma sai amfani da karina, ya amfani da abin da zai iya tabbatar da kaza, sai ya ce idan kaza ya faru to kaza ne, in kaza ne to kaza ne. Kun ga a wannan karina ya amfani da ita, ba zahiri ba. Sannan kuma mu duba mu ga yadda shi Al'aziz, mijin wannan mata, yanda ya yi wani aiki na dattako, yanda ya ƙoƙarin kare mutuncin kansa da na iyalinsa ta hanyar ya nemi a'rid an hadha, ka kawar da kai daga wannan, a suturce wannan magana, a binne ta anan, wanda wannan shine abin da ya kamata ya zamanto a tsakanin ma'aurata. Ko da wani abu marar daɗi ya gitta, in ba a da lalurar fitar da shi to kar a fitar da shi, domin a riƙe mutuncin auren. Mutane da suke waje su kalli wannan auren da kima da mutunci, ba su dinga kallon a ai wani kawai haƙuri yake yi da wancan ba saboda halinta kaza ne, ai ta taɓa mai kaza ma, ai ta taɓa mai kaza.
Abu na ƙarshe shine wajabtin neman gafarar Allah Maɗaukakin Sarki a duk sanda muka aikata laifuka waɗanda suke na ba daidai ba. Domin ya ce wastaghfiri li dhanbiki, ko da ba ana magana ba ne ba akan waɗanda suka yi imani a matsayin cewa ta yi imani a lokacin, to mu sani wanda duk ya yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki idan ya aikata ba daidai ba, abin da ake so shine nemi gafarar Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan laifi nasa. Da haka mu zamanto masu yawaita tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki da neman gafararsa akan abin da muka aikata na ba daidai ba. Na so mu shiga gaba ta gaba, wanda ban sani ba ko malama, tunda mun samu minti 50 da wani abu, ai ba mu ciki awa ɗaya ba, za ku yi mana lamuni ta malama za ta karanta mana alal aƙalli ko tarjama ne sardan sai mu yi, in ya so zama na gaba gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora a kai. Bismillah.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا. إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da ba mu labarin Annabi Yusuf alaihi salam. Yanzu an rufe wancan shafin na abin da ya faru lokacin da hadisar ta faru. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa qala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi. Allah yana gaya mana cewa sai aka samu wani adadi na mata, niswatun, ma'ana wani adadi wanda yake ba mai yawa ba, domin niswa jam'u qilla ne, an-nisa shine jam'u kathra. Sai ya ce wa qala niswatun, sai wasu adadi na mata suka haɗu ko suke cewa imra fil madinati, a cikin dai wannan gari nasu na Misra, imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi. Wai ba ku samu labari ba, imra'atul azizi, matar azizu, turawidu fataha an nafsihi, tana ƙoƙarin ta ja hankalin matashin nan da yake gidanta akan cewa ya zo zuwa gare ta. Qad shaghafaha hubba, lallai soyayyarsa ta rufe mata ido, soyayyarsa ta cika mata zuciya. Inna lanaraha fi dalalin mubin, lallai muna ganta akan kuskure, akan bata wanda yake mabayyani. Falamma sami'at bi makrihinna, lokacin da wannan zance nasu ya riske ta, ta samu labarin abin da suke faɗa akan ta game da abin da ya auku tsakaninta da Annabi Yusuf, wa arsalat ilaihinna, sai ta aika zuwa ga gare su, wa a'tadat lahunna muttaka'a, ma'ana ta gayyato su kuma ta shirya musu wani zama na cin abinci na musamman, wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, sannan ta ba wa kowace ɗaya a cikin su wuƙa, ma'ana ta ajiye musu abin da za su ci wanda za su yi amfani da wuƙa gurin yanka shi. Wa qalat ikhruj alaihinna, sai ta ce ga Annabi Yusuf alaihi salam, fito zuwa ga wannan majalisi, ma'ana ka fito su ganka. Falamma ra'aynahu, lokacin da suka yi ido huɗu da shi suka gan shi, akbarnahu, sai suka girmama sha'aninsa, suka fahimci wane ne shi wannan wanda ake magana a kansa ɗin nan. Wa qatta'na aydiyahunna, sannan suka yanka hannayensu tsabar tafiya gurin kallonsa da yadda tunaninsu ya tafi, ba su san cewa ma suna yanka hannayensu ba. Wa qulna hasha lillahi, suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ma haza bashara, wannan kan ai ba dan adam ba ne ba, wannan ba mutum ba ne ba, in haza illa malakun karim, lallai wannan ba kowa ba ne ba face mala'ika ne wanda yake karimun mai girma. Wannan shine abin da ya faru a bidayar wannan kissa ta Baiwar Allah nan, wato Imra'atul Aziz, da kuma mata da suka yi ta tsegumin abin da ya faru da ita, wanda akan shi insha Allah ta'ala gobe idan Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai ya ara mana da lafiya za mu dora domin mu ji menene abin da malamai suka ce a kai. Abin da na faɗa na daidai, Allah madaukakin sarki ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.